Yadda na samu kaina a cikin shirin Fatake abu ne wanda zan yi alfahari da shi sosai, da na tsinci kaina a matsayin mai bada umarni a cikin wannan shirin. A kamfanin UK Entertainment, dama dai na saba ayyukan kamfanin UK Entertainment sosai da sosai. To amma wannan shiri na Fatake, tun lokacin da aka yi yunkurin fara shi, lalle na tabbatar da insha Allahu za mu yi abin da ya kamata, kuma in Allah yadda za mu fita kunyar masu kallo. Babban abin da ya fi na fi tsintar kaina a ciki wanda ban saba ba shine tsintar kaina da na yi a wajen wasu jarumai na wasu ƙasashe wanda ba su na saba yin aiki da su ba. Ma'ana misali kamar jaruman Ghana da na fara aiki da su, ban taɓa aiki da jaruman Ghana ba sai a wannan karan a shi wannan Fatake. To lallai wannan abin na samu kaina cikin wahala sosai, na sha wahala sosai a cikin wannan aikin, kuma amma dai a hankali kuma daga baya kafin mu gama aikin sun fara sabawa da yadda nake gabatar da aikin da yadda nake ba su umarni, sai kasance daga ƙarshe-ƙarshe wahalar ta ragu fiye da farko.
Gida ma babu daɗi.
Babban burin da nake da shi, ko in ce fatan da nake da shi akan wannan shiri na Fatake shine mun yi abin da ya kamata a ciki daidai iya abin da za mu iya, kuma muna fatan insha Allahu 'yan kallo za su kalla kuma zai musu insha Allahu. Sannan abin da yasa nake da buri akan wannan fim ɗin shine fim ne wanda ni ban taɓa yin irinsa ba. Dalilin da yasa nace ban taɓa yin irinsa ba shine ban taɓa yin fim ɗin da ya haɗa da ƙasashe guda uku ba, kuma a Kano ma masana'antar mu shine fim ɗin farko da aka irin wannan wanda aka haɗa da Ghana da Nigeria da Niger. Idan ka ɗauki Nigeria, a Nigeria ma an yi Lagos, an yi Kano, an yi Jigawa. Idan ka ɗauki Ghana, a Ghana mun yi Accra, mun yi Kumasi, mun yi Tamale. Idan ka ɗauki Niger, mun yi Maradi, mun yi Agadez. So kowanne in ka duba wahalhalun da muka sha da duk abin da muka yi, duk muna so ne don 'yan kallo su kalla kuma su yaba kuma ya gamsar da su, kuma muna fatan insha Allah zai gamsar da su. Wanda bai da shirin kallon wannan shiri ya shirya ya zage dantse, insha Allah zai kalli abin da ya kamata, kuma insha Allah ba za mu ba shi kunya ba. Wannan shiri na Fatake insha Allah zai fara zuwar muku a tashar Gaskiya Plus ranar 2 ga watan Julai, ma'ana watan 7, da misalin ƙarfe 8 agogon Ghana, agogon Niger da Nigeria kuma ƙarfe 9. In Allah ya zai fara zuwar muku wannan shiri.